Kamar ya Allah ya ji ƙaina? Captain, ina faɗa maka biyo ni aka yi za a kashe ni, kana cewa Allah ya ji ƙaina? I called you saboda na rasa wanda zan kira, please help me. Ta cikin wayar Captain ya yi tsaki ya ce, "Ke, ina ruwana idan sun kashe ki? Who cares about your life? Zan kira Daddy a ɗauki gawarki, okay?" Kashe wayar ya yi. Safiya wani irin zafi ta ji a zuciyarta da raɗaɗi. Ba ta san ma wani gurbi za ta saka Aliyu ba. Cikin idanuwanta ya kawo hawaye, baƙin cikin kiran da ta yi masa, tana zargin kanta da laifinta ne. Ta cikin madubin motar take sake kallon motar da ke bin bayanta da kuma sauran baburan, ta runtse idanunta a fili ta ce, "Ya Allahu ya Rahmanu, ka dubi Safiya, ka kawo mata ɗauki." Daddy! Ta kira sunan Daddy a gigice tana sakin sitiyarin kan motar. Bata sake sanin abin da ya faru ba bayan nan. Yana tsaye, fitowar shi daga mota kenan, ya dubi yadda take flat a kwance ƙasan gefen titi, kanta yayi jini, kanta da jini. Ya kalli sauran jami'an tsaron da suke wajen. "Is she okay? Tana numfashi?" "She is. Buguwa ne, kuma Allah ya rufe asiri motar ta tsaya da kanta. Ba a yi nasarar kama ko mutum ɗaya ba. Yarinyar ce dai bamu san ko wace ita ba, sai dai mu duba ID card nata, sai a kira iyayenta a shaida musu, ko asibiti ne a tafi da ita." Ya yi magana cikin girmamawa, kanshi a ƙasa. Wanda ke tambayar ko Fiya na raye ya rungume ya yi baya rungume da hannunsa. Can ya duba agogo, bai ce komai ba. "Sir, meeting ɗin naka, ina tunanin ka je kawai, za mu kula da komai, tunda shugaban jam'iyya da sakatare na jam'iyya na jiran zuwanka." Kafin ya yi magana, cikin sauri wata mota ta ƙaraso wajen kamar za ta tashi sama. Ko gama daidaita tsayuwar motar bai yi ba ya fito, idanunsa akan Safiya. Mutumin ya dubi fuskarsa shi ma a hankali kuma ya ce, "Easy Captain, ka kira ni sanda muke kan titin da take. Ta kuɓuta, alhamdulillahi." Jinjina kai Aliyu ya yi cikin girmamawa ya ce, "Thank you. Anything for you, Aliyu, amma ku kula, tana da harshe, zuciyar nan tata irin taka ce. Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya." Aliyu dai a tsaye, idanunsa akan fuskarta, ya kasa maganar har mutumin ya shiga motarsa direba ya ja. Jami'an tsaro su ma suka shige motar suka mara masa baya cikin tafiyar sirri. Ya jima yana kallon ta, hannunsa riƙe da wayarsa, tunanin yadda zai yi da ita yake. Ita mitsitsi ‘yar mitsitsiyar yarinya ta fito da shi, banda darajar Daddy da babu abin da zai yi masa zafi. Sanin cewa idan Fiya ta mutu hakan na nufin tsayuwar numfashin Daddy ya saka ya lallashi zuciyarsa. Cak ya tsaya ya saka Cak ya ɗauke ta ya saka ta a gaban mota yana yin baya da kujerar. A ransa ya ji ba zai iya zama direban ta ba. Ya ɗauki wayarta ya rufe motar, yana shiga tare da zama ya sake juyawa ya kalle ta da kyau sosai, jinin ke fita a goshin nata. Ya taɓe bakinsa kawai a hankali kuma yana ɗora mata tissue ya furta, "Fitinanniyar Safi." Farar safiya ce, gari ya yi shiru, amma shi idanunsa biyu yadda ya ga dare haka ya ga rana, idanunsa tarwai a sararin subhana. Yana kallon sama da abubuwan da Ubangiji ya wanzar a cikinta. A hankali ya juya ya kalli Darma da Goje, sai kuma Mangal da ke can gefe guda ya sha ta gaya masa ba daidai ba. Sai lilo yake da ƙafarsa a sama. Mangal ne ya buɗe idanunsa da sauri ya miƙe zaune yana murza idanunsa alamar bai gama wartsakewa ba. Jeji jeji naka dawa taka, ka huta mai dawa, ba dai gaba da gaba ko ta baya, ƙaryar mutum ɗan uwatar. Ya aka yi baka yi ƙasa ba ne? Ya aka yi baka yi ƙasa ba ne? Ka raye daren da gadin mu. Mo ya yi shiru, ƙirjinsa sai ɗagawa yake. Ina tsoron shirin nan naka don ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ka tara dafi a cikinka, jira kake ka samu inda za ka sauke karan da ke damun jikinka, ka sarara ka kai wa mai duka lillahi kukan kawai. Sai a lokacin ya juyo, gajiyayyun idanunsa da suka shige ciki don girma da suke da shi sun yi wani irin bala'in ja, ya zuba wa Mangal idanu. Talk da Turanci kenan, da Hausa na goga maka, yi magana sarkin jeji. Mangal: Yes, ina ji. Masu jajayen kunnuwa bi ma'ana na'am. Muryar Mo ba ta fita sosai a lokacin, duk wanda ya nutsu zai hango wani irin sanyin murya da yake da shi da sauti mara hayaniya. Wace cuta aka taɓa yi maka a rayuwa wacce ba za ka iya yafewa ba? Kan uban nan, ni ai ka san ni a kusurwa kaina ya kulle, wanda suka yi mini kuma tuni sun girbe abin da suka shuka. Bana yafiya, bana cuta, kuma ban bari a cuta.
Ciza baki kawai Mo ya yi yana lumshe idanunsa, da sauri ya buɗe su tar saboda yadda yake jin kakari da numfashin fitar ranta yana yi masa amo a kunne. Ya mirgina kaɗan, ya ɗauki ƙafarsa ɗaya ya ɗora a kan ɗaya yana girgizawa, ya zuba wa zarazaran yatsun ƙafarsa idanu tare da rungume hannayensa a ƙirji. Wai what happened, Mai Dawa? Ka daina yi mini turanci don uwarka, ɗan tsinanniya. Ba uban da ya iya kuma ya san ai duk ba ma ji, shi ma a Legas ya koya. Cewar Goje yana farkawa tare da zama. Dukkansu babu wanda yake da niyyar miƙewa domin yin sallah. Goje ya kalli Mutallab ya ce, "Yaushe za a ƙwalo berewar nan ne? Ka yi shiru, kar fa a jiƙa masa aiki." Da sauri Mutallab ya kalli Goje jin sunan da ya kira na barewa. Ya lumshe idanu ya buɗe, zuciyarsa na bugawa sosai, sai bai ce komai ba. Can dai ya miƙe zaune a hankali kuma ya tashi tsaye. Ya zagaya bayan katangar, ya daɗe kafin ya dawo wajen. Darma ya kalli hannun Mai Dawa ya buɗe idanu ya ce, "Bura, wannan ƙwayar ka sha ko to kwaran kwatsa ka shirya zama mahaukaci, ƙwayar doki ce fa. Wai yaushe wai kashe kanka kake so ka yi ne akan wasu 'ya'yan jakuna? Ka fito musu gaba da gaba mana a yi komai, duk abin da zai faru ya jima bai faru ba. Ƙarshe dai gidan ɗan Kande ne, kuma mu ba wai baƙin ta ba ne." Mutallab ya tsaya cik a tsakiyar wajen, naman jikin shi na motsawa, musamman kakkauran ƙirjinsa mai faɗi, sai kawai ya shagiɗe bakinsa gefe kamar zai yi murmushi. Da sauri ya tsuke fuska, zuciyarsa na tuna masa shekarun da suka shige. A fusge ya furta, "Sai godiya." Gaba ɗaya suka miƙe tsaye suna maimaita "Sai godiya." Ba su farga ba sai ganin tarin wasu 'yan daba suka gani suna fitowa daga wasu lunguna. Aƙalla sun fi su 20, ɗauke da gorori, wasu wuƙaƙe. Dara ta ci gida, lallai an raina mu. Mu wasu daƙiƙai za su kawo wa farmaki har lukan mu? Cewar Darma. Mangal ya kalle su ya ce, "Kuma su waye ku yara?" Wani daga cikinsu ya fito ya tsaya a gaba ya ce, "Sanin sunana ko ni waye ba shi da wata fa'ida a gare ka. Da za ka tambayi wane kalar kisa zan yi maka da zai fi maka. Amma saboda gudun tilawa ko tafiya ƙiyama da tunanin wanda ya kashe ka, lallai zan goga maka sunan nawa." Ya zaro wuƙa daga cikin ƙugunsa, idanunsa a kan mu da bai ma kalle su ba. Sama kawai yake kallo yana jin yanayin na yi masa daɗi, ya ɗora da, "Uban 'yan daba nake, maganin ƙananun yara masu ɓoyewa a saƙo. To cut you short, sunana Lauje, ban dako nan na saka muku makami ba, na zo na tafi da uban gidan naku salin alin, akasin hakan wajen bijire mini zai saka an samu kaucewar lissafi dar kenan." Wanda ke kusa da Lauje mai suna Modara ya ce,
"Ka saɓo shi a wuya mana, sai ka tsaya ɓata yawun da Ubangiji ya halitta a bakinka oga. Ban zo don rigima ba, bisa umarnin Honorable na zo, wannan shine." Darma ya matsa gefe yana nuna musu Mai Dawa Mo kenan. Ya ce, "Bismillah, gashi nan ku je da shi, kuna da hannu na san." Mo ya sake juya musu baya, maganganunsu da gaske ciwon kai da zafin zuciya suke ƙara masa, hannunsa kawai yake dunƙulewa yana hura iska sama. Koyaushe ya zama sa'annin yara irin su Lauje? Jimana, Mutallab ya juyo yana gyara tsayuwa, idanunsa a birkice. Lauje ya dinga kallon Mai Dawa. Shi bai yi tunanin haka yake ba, ya ji ana Mai Dawa da Mutallab. Sai ya ji sunan Mutallab kamar ƙananun yara. Ganin Mutallab cikakken namiji a tsaye mai kakkauran hannu da buɗaɗɗen ƙirji, gaba ɗaya jikinsa a murɗe yake, musamman dantsen hannunsa. Ya basar ya ce, "Shige mu je." Da hannu Mutallab ya yi masa alama da ya zo ya tafi da shi. Da ya zo ya tafi da shi. Lauje ya nufi wajen Mutallab ba tare da sanin cewa akwai shafin hannu a jikinsa ba. Ganin ba wani makami hannunsa ya saka ya nufe shi. Yana miƙa hannu da sunan kama shi, Mutallab ya yi masa wani naushi a gefen ƙirji. Nan take Lauje ya fara tari. Ya fara fari da idanu. Ƙashin gefen ƙirjinsa ya yi ƙara, ya sulale a wajen ya baje a wajen ba numfashi. Ganin hakan ya saka su Modara ja baya, a tsorace ya ce, "Kuti ya bazar da shi, wannan mahaukaci ne, bai mutu ba, tafiyar zango ƙalilan ya yi, kawai ya samu karaya a ƙirji. Kar dai ku manta da Mai Dawa kuke magana, masu jeji da namun jeji da kansu, matsalar ganganci kenan, kun tari mutumin da ke da shafi a hannunsa. Duka ɗaya ka sume, gwara ya saka Gwara ya saka maka kaifi da ya saka maka hannu. Ya zame muku hadda. Yi batu, waye ya aiko ku? Honorable Maɗatai. Wani abu ne haka? Me za a yi masa? Madara ya ce, ba mu sani ba, ya ce yana buƙatar ganinsa, shi ne kuma kaɗai, shi kaɗai, kuma a sirrance. To ba zan zo ba, cewar Mo yana ciza bakinsa. Hannunsa har yanzu rawa yake, baya son yin kisa. Idan ya riƙe wuƙa bai san mai zai iya yi ba. Kuma sam. Da mamaki Modara ya ce, ka san waye Honorable Maɗatai kuwa? Wallahi taimako zai baka, shi ne kawai yake jin tausayin 'yan daba irin mu. Ɗan daba irin ka dai. Shi Malam Abdullahi ne balle ya yi mini baki ko Malam Abdullahi can ta matse masa. Madara ya buɗe baki da nufin sake magana, kana kira mini sunan shi sai na yi maka sabuwar kaciya. Ba shiri ya tsuka bakinsa suka ja lauje tare da barin wajen cike da takaici. Safiya na kwance tana bacci tun bayan la'asar, tun bayan sallar asuba da ta yi. Dr. Hash ya sake ɗura mata ruwa a hankali kuma ya ji tana surutai ƙasa-ƙasa. Yi ƙasa da kunne da kyau ko zai ji me take cewa. Ashraf, ka tafi, ka taimaka ka dawo ka faɗa mini ma'anar FS, ka faɗa mini su waye mutane biyar ɗin da kake magana a kai. Ashraf, the company is belong to your father. Ko a mafarki ne ka faɗa mini, ko a fatalwa ne ka zo mini, ba zan ji tsoro ba. Ashraf, I really need your help. Dan Allah ka dawo. Dr. Hash ya juya ya kalli Daddy da ya yi ƙasa da kanshi. Daddy, akwai damuwa fa, me ke faruwa da Safiya ne? Me take buƙata wajen matacce ne Ashraf zai fito daga kabarinsa kuma ya yi mata? Daddy, Ashraf ya rasu fa, ranar da za a ɗaura musu aure da Fiya. Me yasa ba za ta yi tawakkali ba? Me yasa wai? She loves him so much. Tana son Ashraf ne, shine dalili. Cewar Daddy yana sake matsawa tare da zama a bakin gadon yana kama hannun Fiya ya riƙe cikin nasa da kyau. Wannan zafin hannun fa. Her temperature is too high, bana son zazzaɓi a jikin mama. Ka yi wani abu, Dr. Hashim. Dr. Hash ya ce, ciwon kanta da buguwar ne ya saka mata zazzaɓi. Na yi mata allura, zuwa anjima zai sauka ai. Maimakon Fiya ta yi shiru sai ta ci gaba da surutan sosai tana furta, ni ba tiger ba ce Tab. Why are you decided to call me tiger? Kamar a gaske. Kamar kuma yanzu ne ta ji saukar muryarsa a tsakiyar kanta. Sautin ya sauka a ƙirjinta. Saboda ke matar Mo ce, Tiger. Zama matar Mo is not easy. We must fight together. Halinki irin na tiger ne, matar Mo. Tar ta buɗe idanunta a gigice, a kuma sautin na ruɗani ta ce, matar Mo. Doctor ya kalli Dr. Suka kalli juna jin abin da ta furta. Kafin su yi magana Safiya ta juyo ta kalli Daddy. Sai ta yi murmushi mai kyau wanda suka jima ba su gani a saman fuskarta ba. Ainihin murmushi da kyan Safiya da ya shuɗe ya dawo fil. Ta riƙe hannun Daddy a natse ta ce, his voice, Daddy. Muryarsa ce, shiwa. Daddy ya yi murmushi yana shafa sumar kanta. Ya ce, ai kuwa na ji nima. Ki yi bacci mama. Za ki samu sauƙi insha Allah. Ta jinjina masa kai tana riƙe da hannunsa har lokacin. Insha Allah Daddy, insha Allah Daddy. Jikinta ya saki ta koma ta yi bacci. Daddy ya sauke numfashi ko samun sukunin karyawa bai ba, ya dubi Dr. Aisha sake duban Fiya ya ce, ka yi mata allura kafin ta farka. Daddy, ka duba mama, tana cikin damuwa fa. Ba ka jin allurar zai saka ta dawo da ɗabi'unta na baya? Daddy, yin allurar ba mafita ba ga musamman lafiyarta. Tsayin shekaru na Daddy, har yaushe ne? Ka duba Safiya don Allah. Miƙewa tsaye Daddy ya yi ya ce, kai hakan Dr. Hashim Abdu Marafa. Completely tsayin rayuwa haka nake son ganin Safiya. Jinjina kai Dr. Hash ya yi sai ya haɗe allurar waje guda biyu ya juya bayanta ya caka mata cikin sauri ta ƙanƙame jikinta. Wani irin azaba da raɗaɗi take ji duk sanda aka yi mata allurar. Yana yi mata ya fice ba tare da ya sake kallon Daddy ba. Ya zuba wa hotonta idanu yana juya mata baya a hankali ya ce, ki yafe mini Safiya, ki fahimce ni, ki fahimci mahaifinki. I am sorry, Safiya. Fita ya yi ya rufo ƙofar ya nufi falonsa. A zaune ya tarar da Ummi tana kallon shi ta ce, ya jikin nata, ta farka ne? Ya zauna yana numfasawa.
Ta sake yin bacci. Ina Aliyu? Ka san sai ya yi niyya yake shigowa. Daddy ya ɗauki wayarsa ya kira lambar Aliyu, yana ɗagawa ya ce, "Aliyu, zo mana." Ya ajiye ya kalli Ummi cikin kulawa ya ce, "Ina jin kamar haɗa auren Aliyu da Safiya na yi kuskure, ina jin kuma hakan shine mafita. Ina jin tsoron tambayar dukkansu da su mini wacce bani da amsar su." Da gaske bani da wannan amsar tasu Ummi. Ba komai Safiya take ganewa ba, tana jin ta isa ta yanke wa kanta hukunci. Ita ba kowa bace face yarinya mai wayon gaske da tunani. Safiya ba ta san komai ba, ita kawai yarinya ce. Ka san dole za ka jira amsar wannan tambayar da kake tsoro, amma sanar da su auren shine zai fi maka a rai na ina jin mama ba za ta yi maka gardama ba. Kafin ya ce wani abu, Aliyu ya buɗe ƙofa ya shigo da izinin Daddy kamar ko da yaushe. Wandon jeans ne a jikinsa da farar riga tas, ya ɗora hular pickup a kan shi, ya zauna kansa a ƙasa yana furta, "Barkanku da safiya. Aliyu, ya aiki? Baka san mama ba ta da lafiya ba ne na ga baka shigo ba." "Na sani," ya ce kawai a taƙaice yana danna wayarsa. "Ka sani kuma shine baka yi mata sannu ba? Me yasa kake haka ne Gadanga? Me yasa kai zuciyarka ba ta motsawa sai akan mama? Me ke damun tunaninka? Ba ka ɗaukar responsibility ɗinka akan as a brother?" Idan bai ɗauki responsibility nasa a matsayin yaya ba, yanzu zai ɗauki responsibility Safiya a matsayin mijinta. Da wani irin yanayi Aliyu ya juya ya kalli Daddy, yana son sake tabbatar da abin da ya faɗa masa. A zuciyarsa wani irin fargaba ne ya wanzu a ciki, a fili kuma ko gezau ya dai zuba wa Daddy idanu. Can ya ce, "Kamar ya, da kai da Safiya ba ku da wata kalma da za ku yi replying ko responding maganar sa sai kamar ya? To kamar yadda ka ji, ai aikin da ka yi na soja bai saka ka daina jin Hausa ba, har gwara Safiya ma." Daddy ya gyara zama. Aliyu dai kallon mahaifin nasa kawai yake da wani irin yanayi mai ɗauke da zallar mamaki. "Aliyu, ni ban isa na sa ka dole ba, ban kuma isa na tilasta rayuwarka yin abin da baka yi niyya ba ko baka so ba. Aliyu, ni dai mahaifinka ne, ka saka hakan a zuciyarka. Ba ni da wanda zai mini wannan rufin asirin kaf family. Ka manta da batun Junaid da Awais da kuma Doctor. Kar ka tambaye me ya saka na zaɓe ka, na ji a raina za ka kula da Safiya ko bayan bana numfashi, ko bayan ƙasa ta rufe mini idanu. Na zaɓi aura maka ita saboda dalili mai ƙarfi, na yarda da ingancinta." Ya yi shiru, Ummi na kallon Aliyu. Ummi kuma kallon Aliyu take kallo, shi ma kuma yana kallon Daddy duk da duk nutsuwarsa. "Ranar da Ashraf ya rasu, a rana aka ɗaura maka aure da Safiya. Don girman Allah kar ka tambayen tsakaninka da Safiya waye ba jini na ba. Wannan tambayar shine abu mafi girma laifi a gare ni. Ka taimaka ka yi mini alfarma, ka riƙe mama, ka amshe ta a matsayin matarka." Kaftin ya kasa motsa leɓe balle magana. Bai ma san mene zai ce ba. Daddy ya matsa hannunsa. "Don Allah Aliyu, ita ta sani?" "A'a. Kai na fara sanarwa. Safiya ba ta da wata matsala ga umarnina." Aliyu ya sake yin shiru idanunsa a ƙasa har ya juya baya ya sake juyawa ya kalli Daddy a hankali kuma ya ce, "Tell her first. Ko ba na son ta, zan yi ƙoƙarin ganin na fara son Safiya insha Allah. Ba zan tambaye ka ni ne ba ɗanka ba ko ita. Zan bar tambayar a raina har sanda ka shirya faɗa mana gaskiya ni da ita. Zan yi rayuwa da fargabar sanin amsa. Da gaske Daddy, zan so Safi iya tsayin numfashina tun da kai ka zaɓa mini ita." Daga Ummi har Daddy kallon Aliyu suke, musamman Daddy bai yi tunanin jin wannan amsar ba. Ya dinga kallon su Aliyu ba ko ƙiftawa. "Da gaske Aliyu zaka so Safiya? Ka san Safiya da nake nufi Aliyu?" Aliyu ya buɗe idanunsa wanda hula ta ɗan rufe masa su. "Safiya Abdulmarafa, ko ba ita ba, ita zaka so ta kace?" Daddy ya sake faɗa da mamaki. "Ba ta da qualities da za a so ta ne?" "Haka ne, tana da shi. Na shirya tafiyar ku da ku bar ƙasar nan nan da kwana 2. Bana buƙatar ku gaba ɗaya a yanzu domin natsuwar zuciya." Aliyu ya sake duban Daddy ya ce, "Kuma ka bar tafiyar nan Daddy." Sai kuma ya juya gaba ɗaya ya kalli Ummi da Daddy. "Aliyu soja ne, so I will be with her always." Yana cewa haka ya fita da ƙyar yana yin jarumtar kai kansa ɗaki yana cire pickup ɗin.
Kansa ya yi shiru, ba auren ne yake damun shi ba, tunani ya fara wa Daddy ya haifa tsakanin shi da Safi. Da yamma Safiya ta ɗauko ƙasa bayan tafiyar Kinal, daga ita sai doguwar riga bacci, kanta ba hula. Sosai kuruciyar nan tata ta bayyana. Ta zauna saman kujera ta lumshe idanunta, ta zama wata irin iri tun bayan tashinta daga bacci jikinta ba ƙwari. Jay ya kalle ta. Jay da ke kallon ta ya ce, "Sannu manaja, ya jikin yanzu?" Bayana ke yi mini ciwo yayi je. Ina jin Dr. Hash ya mini allura. Ban san alluran nan yayi je, ban jin daɗin ta. Wata rana za ta kashe ni. Dan Allah ka ce wa Daddy ya daina sawa doctor yana yi mini. Idanunta ya shiga kawowa ruwa. Ta yi lamo da kanta saman hannun kujera. Daman yana bakin ƙofar, jin abin da take cewa kawai ya juya, shi kuma yayi je ya ce, "Ki yi haƙuri mama, za a daina yi miki insha Allah." Ta yi shiru kawai. Dr. Hash ne zaune a lambun gidan yana waya, kasancewar baya da wani aiki a sati a asibiti, hutawa yake. Kashe wayar yayi ganin kaftin tsaye a kan shi. "Babban yaya, barka da fitowa." Kamar ba zai zauna ba, sai kuma ya nemi waje ya zauna, fuskarsa kamar ko da yaushe babu walwala. Ya jima a haka yana ɗaga kai ya kalli Dr. Hash ya ce, Dr. Hash: "Akwai wani abu da kake son faɗa ne kaftin?" Ka daina yi mata allurar da kake mata. Me yasa? Haka dai na ce, idan kuma ka yi za ka sha mamaki. Dr. Hash ya ce, "Wannan kam ai Daddy za ka faɗawa, shi ne ke ba da umarni. Wa kake da suna? Kada ka sake ka kuma yi mata, idan kuma ba haka ba wallahi za ka kwana ɗakin duhu." Yana cewa haka ya miƙe tare da barin wajen. Honorable Maɗatai yana zaune gabansa zube da fastoci yana magana da wani yaronsa. Wajen keɓantacce ne kamar lambu haka yake. Bai san da zuwan mutum ba sai huci ya ji ta bayansa, ya juya da sauri, sai kuma ya buɗe idanu waje kafin ya ce, "Ya za ka faɗo mini kamar ɓarawo? Ɗan siyasa da ɓarawo uwa ɗaya ta haife su. Waye kai?" "Baka san waye ni ba a garin kake nufi? Ba a haife ni don na san ka ba. Ka aika a kawo ni, ina fatan saƙona ya iske ka." Honorable Maɗatai ya kalli mutumin gabansa da wani ya ce, "Waƙa ta yi, da ita za a fara fita yawon kamfen, a biya a dinga sawa a gidajen rediyo." Ya ciro kuɗi miliyan 2 ya ba wa mawaƙin ya ce, "Ga sadakinka, ina fatan waƙar gaba tafi wannan. Akwai wata zabiya wai ita Kinal A Awaya." Cikin jin daɗi mawaƙin ya amshi kuɗin ya ce, "Na san Kinal, ai ta iya waƙa, ba dai ta shahara sosai ba ne." "To sai mu saka ta shahara. Na ji ta yi wa Ali waƙa, ta yi iya sosai, ta yi sosai, ta zuba kalamai na fiƙira, harshen nata akwai zaƙi, da ni kuma kawai ya dace. A nemo mini ita, zan kawo ta insha Allah Honorable. Ka yi ka gama, ka raya kujerar dambu mai hawa uku. Allah ya kare ka ɗan majalisa. Kai ne da nasara Honorable, za ka iya tafiya, sai na ji ka. Akwai taliya da atamfa da su omo shuga da su shiga. A tabbata duk local government ɗin da aka je campaign an ba su. A kuma ɗauki hoto da bidiyo, za a ba wa 'yan social media su baza shi ko'ina. Sai sauran maganar na siyan ƙuri'u za ku yi da PA. You can leave, Musba." Musba ya miƙe tsaye ya fice, sai a lokacin ya juya ya kalli Mo da ke tsaye fuskarsa duk rauni. Nan ai ba jeji ba ne, ni kuma ba namun jeji ba ne. Have a seat. Ba na zama saboda me? Tsaro ya yi magana. Tsaro yi magana. Shi wanda kake wa aikin baya kula da lafiyarka ne? Dubi fuskarka Mutallab. Ka kira ni da mu ko mai dawa sai mu yi magana. Honorable Maɗatai ya jinjina kai ya ce, Ina son sanar maka na haɗa hannu da Dr. Abraham. Ta yiwu ya janye muƙamin da yake nema ƙarƙashin jam'iyyarsa.
Idan haka ta gaske za mu kai Alwali ƙasa ne. Ka haɗa hannu da ni, lallai za ka ji daɗi. Me ka shirya wa matasa idan ka ci zaɓen? Honorable Maɗatai ya ɗaga kai ya kalli Mo, sai kuma ya yi murmushi ya ce, inganta iliminsu, rage musu kuɗin makaranta, samar musu da ayyukan yi da cusa musu ra'ayin noma da muhimmancin yin ta. Su kuma 'yan daba fa, wanda kuke amfani da su wajen cimma burikanku, bayan yaranku kun keɓe su, kuna tattalin tarbiyyarsu, ba ruwansu da sabgar siyasa. Sai mu 'ya'yan talakawa 'yan wahala kuma 'yan daba, mashaya, mu ne 'yan bangar siyasan ku a yau. A gobe a manta da mu, jibi kuma a neme mu. Shi ne ko? Honorable Maɗatai ya yi murmushi ya ce, Mutallab kenan, duk wata nasara da muke Mutallab kenan, duk wata nasara da muke samu ai da ku za mu raba. Ni mulki da siyasa tamkar don su ne aka haifan. Ina da kyakkyawan tanadi a kanku, ba zan bar rayuwarku haka ba. Me kake buƙata? An saka ka kamo manaja ta kamfanin FS World Investment Company ko? Wani kimimi ne ya faɗa maka? Kiminin ne ya faɗa maka? Honorable Maɗatai ya miƙe tsaye yana zagayawa, ya ɗauki fosta ɗinsa ya dinga kallon kansa ta ciki can ya ce ya dinga kallon kansa ta ciki can ya ce, kai yin aiki ne a gabanka. Mu 'yan siyasa da idanu ɗaya muke bacci, mun raba kawunanmu ko'ina. Ka dai sani a siyasa babu masoyi na dindindin, haka ma maƙiyi. Iya ruwa ke fidda kai. Kowa ya iya allonsa ya ce wanke ko ya ce wanke. Kuma ni da Alwali ai sahun giwa ne ya take na raƙumi, kowa da abin da yake buƙata. Idan ka yi kidnapping yarinyar ka tilasta mata ta saka mini hannu domin na saka hannun jari a wannan kamfanin, shine abin da nake buƙata. Jin Mutallab ya yi shiru ya saka ya ce, ko baka ji ba? Na ji. Mene alaƙar ka da makarantar FGC? Ban sani ba. Maganar kuɗin aikinka sai na yi aikin zai sanar. Sai godiya. Yana cewa haka ya bar wajen. Kasancewar Monday ce, Safiya ta shirya da wuri zuwa ofis, har yanzu jikinta bai warware ba. Dole amma ya zama sai ta je. Ba jimawa MD ya shigo bayan sun gama gaisawa, fuskar ta dai a kame ya shafe kai ya ce, manaja, gari ya ci wuta fa. Idanunta akan wani document tana juya kujera a hankali kuma kamar ba za ta yi magana ba sai ta ce, nawa kake buƙata mu? Ko 500,000 ne zan yi maleji. Zan saka akawunta ya baka miliyan 1. Ya dinga mata godiya sai ta yi murmushi kawai ta ce, mene ma'anar FS ni kam MD? Tsam ya yi da ransa sai kuma ya ce, ba zan iya baki wannan amsar ba Safiya. Zan dai faɗa miki abin da baki sani ba. Ta sake juya kujerar, hannunta a haɓarta tana murmushi mai kyau. Ina ji MD. Yatsun da kika gani kwanaki gaskiya ne, ana sayar da ƙodar mutane a wannan kamfanin tare da jarirai, ana kuma dillancin ƙwayoyi. Sauran abun ki yi bincike da kanki, za ki iya dacewa. Yana cewa haka ya fita. Kasa motsi Fiya ta yi. Numfashinta ya tsaya cak. Da ƙyar ta miƙe ta ɗauki ruwa ta sha ta dawo saman kujera. Doguwar kujera ta zauna, zufa ta dinga yanko mata. A hankali ta ware rolling ɗin kanta ta rufe idanu tana kiran sunan Allah. Knocking aka yi, ta ce in. Ta buɗe idanu da mamaki ganin wanda ya shigo, ta ƙaraso cikin ofis ɗin. Ba dole ki buɗe idanu ba Safiya, idanunki kenan. Ta yi murmushi tana gyara zama. Ai Kasim kai ne? Ni ne Safiya. Ya nemi waje ya gaisa ta ya ce, yaushe gari kuma? Ya yi murmushi ya ce, zama likita a garin nan is not easy Fiya. Ya batun ciwon kan ki kuwa? Ta ce yana nan ayya sorry, akwai magungunan da zan baki insha Allah da allura. Gudun kar ki dinga sha ba daidai ba, zan dinga zuwa da su kina sha a gabana na yi miki allura. Za ki samu sauƙi insha Allah. Thank you ai Kasim, na gode sosai. Wayarsa aka kira, ya kalle ta sai kuma ya miƙe tsaye tare da yi mata alama yana zuwa. Ta bi shi da idanu har ya fita. Safiya ta dinga kallon Daddy kamar mahaukaciya saboda rashin fahimta, ta ce, Daddy, aure Da Yaya Aliyu kace da ni kuma Safiya. Mu duka 'ya'yanka ne fa. Hawaye ya fara sintiri a saman fuskarta. Ta saka hannu ta toshe kunnuwanta tana girgiza kanta gaba ɗaya ta jiƙe hijabin da ta yi sallah da shi da hawaye. Ruɗanin da kake sani a kullum yana shirin haukatar da ni, Daddy. Ba auren ne ba ban yi na'am da shi ba. Na kasa fahimtar cewa fahimta ne ni da Captain waye wanda ka haifa, waye ba ɗanka ba. Ku duka yarana ne, Mama. Idan har kin yarda da ni uba ne a gare ki kuma kina so na da ƙaunar farin ciki na, ki amince da auren, Mama. Ba zan taɓa cutar da ke ba. Ni uba ne, uban ƙwarai, kuma yana zaɓa wa ‘yarsa abin ƙwarai ne. Ki yi mini biyayya, Safiya, kin ji ko? Na amince, Daddy, na zan amince da abin da ya fi wannan ma. Allah ya sa shi ne mafi alkhairi a gare ni. Ta faɗa tana rushewa da kuka da sauri kuma ta yi waje ta nufi ɗakinta ta faɗa saman gado ta dinga wani irin kuncin kuka kamar ranta zai fita. Wai wani irin abu ne haka? Ta shiga uku, me ke faruwa? Inna lillahi, aure, me ke faruwa? Aure fa, auren ma da Captain. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Addu'a take Allah ya yafe mata komai ta fahimci da ƙyar bacci ya ɗauke ta. Addu'a take Allah ya yafe mata ta fahimci komai. Da ƙyar bacci ya ɗauke ta, ko abinci bata ci ba. Cikin dare ta farka, ganinta ta yi rufe da bargo. Da sauri ta buɗe idanu don bata san kwanciya a duhu. Gashi an kashe mata hasken ɗakin, babu mamaki yayi ne. Gani ta yi wajen 1:30 ta miƙe ta ɗauki ɗan makullin motarta, wayarta ta saka hijabi har ƙasa. Ƙofa ta buɗe ta sauko downstairs. Ba kowa, ba kowa, ta buɗe ƙofa ta fita. Ta fita mota ta shiga, mai gadi ya buɗe mata. Cikin sauri ta nufi kamfani. Gari shiru sai hasken fitilu na titi. Ta dinga duban hanya, ba wanda ke biye da ita. A haka ta isa kamfani ta ajiye motar a waje. Ciki ta shiga wajen mai gadi. Sun jima suna magana, ya can ya ce an shigo da mata cikin dare ana ya ce ana shigo da mata cikin dare ana kuma fita da su. Ana yin na yi bincike abinda na kasa abinda na saka ke iya na yi bincike abinda ya saka ke iya ɓangaren abinci kika sani, to akwai asibiti a cikin wannan kamfanin. Ta ce, ka ɗauki lambar motar ko haddacewa? A'a ranki ya daɗe. To shikenan, na gode baba, ga wannan. Ta ɗauki kuɗi ta bashi cikin aljihun rigarta. Tana ƙoƙarin buɗe gate ɗin kamfani ta fita kawai ta ji ƙarar durorin mutane. Ta juya da sauri suka haɗa idanu da Darma da Goje da Mangal. Wani irin mummunar faɗuwar gaba ne ya same ta lokacin da idanunta ya shige cikin nasa. Shi bai kai ga ɗago dirowa ba, yana zaune saman katangar, shi ma ɗin ita yake kallo babu ko ƙiftawa. To masu sauraro, mu haɗu da ku a episode na gaba.